Umar Ganduje ya gabatar da kasafin kuɗin baɗi na shekarar 2023 a gaban Majalisar Dokokin Jihar Kano.
Za mu kashe biliyan 245 da 'yan kai domin ci gaba wato na wannan jiha tamu.
A daidai lokacin da rikicin cikin gida ke ci gaba da yamutsa hazo a cikin jam'iyyar APC jihar Kano. Za mu leƙa wasu al'amuran siyasar jihar Kano domin duba irin wainar da ake toyawa.
Duk wani taimako ɗan takara yana buƙatarsa, rashinsa na iya zama illa a gare shi.
Duk mutumin da ka ɗauko ka ba dattijo jihar Kano, to lalata ta.
Shi da ya isa ya je Abuja, bare ya dawo yana bugun mutane kamar sauro.
Duka ne ta cikin shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa na wannan rana. Sauraro, assalamu alaikum. Fatima Muhammad Aliyu ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa, wanda yake baiwa 'yan siyasa dama ta faɗin albarkacin baka kamar da yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya tanadi, yayin da mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a dai ƙunshi wancan kundi. Zaɓe shine sahihiyar kafa gwamnati, don haka haƙƙin kowane ɗan ƙasa ne zaɓar nagartattun 'yan takara domin samun lafiyayyar ƙasa. Kada ka sai da ƙuri'arka kuma kada ka baiwa wani ajiyar ƙuri'arka, 'yancin ka tabbatar ka zaɓi mutane na gari. Gwamnan Kano Datta Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da kasafin kuɗin baɗi na shekarar 2023 a gaban Majalisar Dokokin Jihar Kano a safiyar wannan rana. Kasafin kuɗin na baɗi da aka gabatar a yau ya kai naira biliyan 245, inda ɓangaren ilimi ya ɗauki kaso 27 da kasafin kuɗi kimanin naira biliyan 620, yayin da ɓangaren lafiya ke bi masa da naira biliyan 39, sai ɓangaren noma da aka ware masa naira biliyan 19, ayyuka sama da naira biliyan 35, ruwan sha ya samu naira biliyan 15, yayin da ɓangaren sufuri ya samu sama da biliyan 8. A ɗaya kasafin kuɗin na baɗi, ɓangaren muhalli an ware masa naira biliyan 1, sai ma'aikatar raya birane da ta samu sama da biliyan 1, ma'aikatar yaɗa labarai ta samu sama da naira biliyan 2. Yayin da yake jawabi a lokacin gabatar da kasafin, Gwamna Ganduje ya bayyana cewa la'akari da ƙalubalen da tattalin arzikin ƙasa ya tsinci kai, ya kamata ma'aikatan jihar nan su ƙara himmatuwa wajen tabbatar da ayyukan da gwamnati ta ƙudura aniyar gabatarwa.
Kamar yadda kuka sani, wato yadda tsarin mulkin ƙasa ya nuna, kowace gwamnati da jiha da gwamnatin tarayya lalle ne ta gabatar da kasafin kuɗinta na wannan shekara na shekara mai zuwa ga majalisar dokoki ta jiha ko kuma ta tarayya kamar yadda abin ya kasance. Saboda haka a wannan shekara ta 2022 mun gabatar da kasafin kuɗi na 2023, wato na shekara mai zuwa. Kuma wannan da farko dai sai da muka nuna yadda muka yi da kuɗaɗen da aka ba mu mu kashe, aka yadda mu kashe a 2022, manya-manyan ayyuka da muka yi da kuma biyan albashi da fansho da kuma sauran ayyuka na gwamnati. Sannan kuma muka gabatar da wato wannan kasafin kuɗi na 2023 wanda za mu kashe biliyan 245 da 'yan kai domin ci gaba wato na wannan jiha tamu. Kamar yadda kuka sani, wato shi kasafin kuɗi an kasa shi kashi biyu. Akwai ɓangare na manya-manyan ayyuka, akwai kuma ɓangare na wato biyan albashi da kuma ayyuka na yau da kullum. To kamar yadda muka saba a wannan jiha, na manya-manyan ayyuka ya fi yawa, shi yake da wato kashi 59% na kasafin kuɗin. Sannan kuma na kashewa yau da kullum da albashi shi ya ɗau kashi 41%. Saboda haka mun roƙi majalisar dokoki ta jihar Kano, kamar yadda ta saba, ta taimaka a tattauna akan wannan, kuma a haɗa da shawarwari na ƙungiyoyi daban-daban da kuma masu sha'awar ci gaban wannan jiha tamu, domin su tabbata cewa sun sa al'umma sun sa barkacin bakinsu wajen gudanar da wannan wato ƙaddamar da wannan kasafin kuɗi, kuma sun mana alkawarin yin haka din. Saboda haka wannan abin da ya kawo mu kenan wannan babban gida mai tarihi.
Gwamnan Kano Datta Abdullahi Umar Ganduje kenan na jam'iyyar APC.
Wakilin mu na gwamnatin jihar Kano, Ashiru Umar, ya rawaito mana cewa shugaban majalisar dokokin Kano, Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, ya yaba wa gwamna Ganduje bisa samar da ayyukan raya ƙasa a faɗin jihar Kano. Ta wannan kenan. Tun bayan da rigingimun cikin gida da jam'iyyar APC ta tsinci kanta a ciki, wanda jigajigan jam'iyyar da suka haɗar da shugaban masu rinjaye na majalisar ƙasa Honorable Alhassan Ado Doguwa da kuma ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano Honorable Murtala Sule Garo suka dambace a wani salo da Alasan ɗin ke ganin cewa an mai da su saniyar ware. Bayan da waccan balahira ta faru a gaban ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC kuma mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, inda daga bisani dattijai daga karamar hukumar Doguwa suka fito domin ba da haƙuri ga shi mataimakin gwamnan da kuma Honorable Murtala Sule Garo. Sai dai a iya cewa baya ta haihu, inda ko a jiya an hangi wasu da ake zaton ko magoya bayan Alasan ɗin ne suka yi wani saukale ga dukkanin wata posta da ke ɗauke da hoton Murtala Sule Garon, watakila a ramako na abin da aka yi wa fastocin Alasan Ado ɗin a ziyarar da Tinubu ya kawo nan jihar Kano. Duk da cewa kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Honorable Muhammad Garba ya fitar da sanarwar da ya buƙaci 'yan jam'iyya ta APC su kwantar da hankulansu, inda a cewarsa wannan balahira tuni aka daidaita a tsakani. Idan aka yi dubi da kafin a yi zaɓen fidda gwani na ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a nan jihar Kano, a iya cewa tuni dama jam'iyyar ta kasu gida uku da tsagin 'yan bakwai wanda waɗansunsu suna cikin jam'iyya mai kayan marmari wanda suka haɗar da Honorable Kabiru Alhassan Rurum da kuma ɗan takarar majalisar wakilai a ƙananan hukumomin Rimin Gado da Tofa da kuma Dawakin Tofa Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe da waɗansunsu daga cikin wanda Malam Ibrahim Shekarau da ya jagoranci 'yan bakwai a iya cewa ya samu shigifa a jam'iyyar PDP, inda daga shigar shi har ya ƙwace jagorancin ita jam'iyyar PDP da a yanzu yake a matsayin jagoran PDP. Sai kuma ɗaya tsagin da ke biyayya ga gwamna wanda ma iya cewa mai ɗakin gwamna Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta nuna goyon bayanta ga takarar Honorable Murtala Sule Garo, amma hakan bai samu ba, inda gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna sha'awar tsayawa takarar sanatan Kano ta Arewa, shi ma dai bai samu waccan kujera ba. To a iya cewa rigingimu ne dama a kwance a cikin jam'iyyar ta APC wanda ya zuwa wannan lokaci suka fara bayyana. To amma a wata sabuwa magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau su ma sun fito da nuna yatsa ga Honorable Alhassan Ado Doguwan da suka ce a lokacin da Malam Ibrahim Shekarau a can birnin tarayya Abuja ke bayyana cewar jam'iyyar ta APC ƙarƙashin jagorancin ɗan sarki ba sa yin komai da mutanen da suke Abuja, ma'ana dai sanatoci da 'yan majalisun tarayya, inda Alasan Ado Doguwan ya fito ya musanta wancan batu a wancan lokaci, wanda shi ma ya samu turjiya daga tsohon deputy speaker na jihar Kano, wato dai Honorable Aliko Shu'aibu Muktar. Da a wannan lokaci ma iya cewa magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau ke shagube ga Alasan Ado Doguwan da ta fito filin cewar jam'iyyar APC a nan jihar Kano ba ta yin komai da su, sai dai a iya cewa manazarta na kallon wannan batu a kan cewar batu ne da zai cinye jam'iyyar, musamman ma idan aka yi duba da yadda jam'iyyar APC ta tsinci kanta a cikin rabe-rabe, wanda kuma za a yi zaɓen 'yan majalisar tarayya a farko da suka haɗar da sanatoci da kuma 'yan majalisar tarayya 24. Idan suka samu nasara, shin ko me zai faru? Tambayar kenan da muka miƙa wa Dr. Kabiru Sa'idu Sufi, masharhanci akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasa.
Dukkanin waɗanda suke yin takara a matakai da daban-daban suna buƙatar juna domin kaiwa ga nasara. Buƙatar da suke wa juna shine na taimakekeniya ga juna. Idan kuma ya kasance ba ga maciji ko kuma ba daidaito a tsakani, to wannan taimakekeniyar ana iya rasa ta. Kuma lokacin da ake tunkarar zaɓe, duk wani taimako ɗan takara yana buƙatarsa. Rashin sa na iya zama illa a gare shi. Saboda haka idan ba su daidaita ɗin ba, to akwai yiwuwar cewa dukkaninsu za su iya samun naƙasu ko yaya ne. Ko da a ce wani bai Yi wa wani zagon ƙasa ba. A rashin taimakon kansa, wato rashin samun taimakon juna ɗin ka iya shafar a sakamakon zaɓen duka ɓangarorin. Abin da ya rage uwar jam'iyya akan shine ta shigo ciki ta tabbatar cewa an samu daidaito a tsakaninsu, domin daidaito a tsakaninsu ɗin shine ribar da ita jam'iyya za ta samu, a kuma rashin hakan jam'iyyar ce za ta shafu ko kuma ita ce za ta samu matsala.
Dr. Kabiru Sufi kenan mai sharhi akan al'amuran da suka shafi siyasar ƙasa. To baya ga wannan, ita ma jam'iyyar PDP na cikin wannan rikici, inda koda a wannan mako aka yi zama na shari'a wanda Jafar Sani Bello ya kai Muhammad Abacha akan bai cika dukkan.